Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a masu kasancewa tare da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, ina mana barka da wannan lokaci, barka da sake kasancewa tare da ku. To alhamdulillah, a wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV guri ne wanda muka saba yin bayani game da wasu fa'idoji da wasu asrar na itatuwa da ganyayyaki da tsirrai da furanni da saiwoyi da kauciccika. Haka kuma fannin da ya shafi ayoyin Alƙur'ani, surorin Alƙur'ani, izu-izu, ma'ana sauka ta Alƙur'ani ga baki ɗaya, duka mukan taɓo. Baya ga nan mukan taɓo ɓangaren asma'illahi husna, ma'ana sunayen Allah, kamar yadda Allah ya ce qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman walillahi al-asma'il husna fad'uhu biha. Duka mukan yi ƙoƙarin yin bayani domin musamman al'umma masu kasancewa tare da mu su fa'idanci da waɗannan fa'idoji na sunayen Allah ko na ayoyin Alƙur'ani ko na itatuwa ko ganyayyaki ko tsirrai ko wasu saƙe-saƙe ko sayoyi. Sannan mukan yi ƙoƙarin yin bayani game da abin da ya shafi ilimi, ma'ana ilimummuka daban-daban. Fannin da ya shafi ilimin astronomy, wato ilimin falaki, ilimin hisabi, ilimin tafiyar rana da wata, ma'ana ilimin da zai maka bayanin yadda wata ke kamawa da ƙarewa da yadda rana take tafiya take juyawa da kuma sauran planet, wato duniyoyin da muke da su, irin su wato Zuhal, Mushtari, Murika, Shamsu, Zahara, Udar da Kamar, da irin su Pluto da Uranus da Neptune da dai sauran dai wato kawakibai ko in ce kaukabai da muke da su. A baya ga nan akwai fannin astrology, wato ilimin tanjim. Shi ma insha Allah rabi a wannan YouTube channel na Gwani Mai Ismi TV za mu riƙa bayani musamman alaƙar zodiac, burujai da muke da su da ɗan adam da wasu halittu da mansions, wato munzuloli, masaukai na rana da wata da muke da su, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya gaya mana a Qur'ani, tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Buruje din na su 12 ne. Za mu yi bayanin su insha Allah rabbi in muka shigo fannin ilimin wato astronomy da kuma ilimin astrology, wato ilimin tanjim da kuma ilimin falaki. Akwai munzuloli guda 28. Allah ya ce wal qamar qaddarnahu manazila, irin su huwallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Su ma insha Allah rabbi duka za mu yi bayanin su, masaukai na rana da wata guda 28. To saboda haka baya ga nan akwai fannin da ya shafi ilimin ramli, ma'ana ilimin ƙasa da kuma ilimin fassara mafarki, duk akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. In Allah ya so yarda za mu riƙa gabatar da waɗannan ilimummuka cikin yardar Allah. Sannan baya ga nan akwai fannin da ya shafi al'adar Bahaushe a ƙasar Hausa, ma'ana inda Bahaushe ke rayuwa da kuma wasu hikimomi na azanci da Bahaushe kan yi a wajen zantuttukan shi, ma'ana wajen maganarsa, irin su ɓangaren da ya shafi adabin baka kenan, da dai mawaƙa na gargajiya a ƙasar Hausa da dai sauran wasu suturu da kuma wasu abinci da wasu sunaye da Bahaushe ke yi na gargajiya a ƙasar Hausa. Duka za mu riƙa gabatar da waɗannan cikin yardar Allah, cikin izinin Allah, idan Allah ya so kuma ya yarda. Sannan muna godiya kuma muna jinjina da yabawa da al'umman da suke tare da mu. Muna kuma ƙara sanar da al'umma da albishir, insha Allahu rabbi daga makon da za mu shiga na gobe, ma'ana gobe Monday, wato ranar Litinin kenan, in Allah ya sa da wasu shirye-shirye na karatuttuka za mu fara ainihin gabatar da su, kuma za a fara jin wasu fannoni na ilmummuka masu zurfi, masu matuƙar amfani da tasiri. Da wannan muke ƙara ainihin kira ga al'umma, musamman masu bibiyar mu da masu kasancewa tare da mu da masu sha'awar fa'idojin da muke bayarwa da waɗanda suke nuna mana suna gwadawa, suna ƙaruwa, suna amfanuwa, da ma waɗanda suke liking da waɗanda suke comment da waɗanda suke sharing, duk muna gani, muna godiya sosai, kuma Allah ya saka mu kowa da alkhairinsa. Sannan kuma a ci gaba da yin subscribing, ma'ana in baka danna subscribing ba ko baki danna subscribing ba, sai a yi ƙoƙari a danna subscribing da kuma alamar ƙararrawar sanarwa. Ta hanyar haka ne zai baka dama ko ya baki dama duk sanda muka saki wani sirri ko muka saki wani karatu, Ta hanyar danna subscribing da kuma alaman ƙararrawar sanarwa zai baka damar ya sanar da kai cewar yanzu haka an saki wani karatu ko an saki wani sirri, domin ka samu damar saurara ko kuma ki damu damar saurara, sai a ainihin ƙaru gabaki ɗaya. Saboda haka a danna subscribing da alaman ƙararrawar sanarwa ita ke bayar da dama samun garaɓasa da fa'idoji da wasu ilimummuka masu zurfi, masu matuƙar amfani da tasiri a rayuwa akan wannan channel ɗin mai suna Gwani Mai Ismi TV. Sannan har ila yau, lambar mu da muke amfani da ita ta shafinmu na WhatsApp da kuma Telegram, lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 sai 89. Ita ce lambar da muke amfani da ita a shafinmu na WhatsApp da kuma a group ɗinmu mai suna wato da shafin muka mai suna Telegram channel ɗin kenan mai suna Taskar Gwani Mai Ismi. To masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa ya kuma biya mana bukatunmu na alkhairi, alhamdulillah. To a yau cikin yardar Allah, cikin ikon Allah, za mu fara bayani game da wata fa'ida ta wata sura mai ƙarfin gaske, mai girman gaske, kuma mai falala, mai fa'ida da yawan gaske. Wannan sura ita ce sura ta 105. Sura ta 105 idan ka jero a tartibin surori, wannan sura ita ce za ta baka ita ce sura ta 105. Kuma ita wannan sura ita ce Suratul Fil, ma'ana Alam Tara Kaifa kenan. Ita ce Suratul Fil, ita ce Alam Tara Kaifa, ita ce sura ta 105. Wannan sura idan ka ainihin irga kalmomin da suke cikinta, kalmomi ne guda 23. Kalmomin da suke cikin wannan surar guda 23 ne. Sannan kuma ita wannan sura tana da harfa guda 96. Harfan da take ɗauke da su wannan sura ita ce wato harfa ne guda 96. Sannan idan aka buge ita wannan sura, ma'ana hisabil jamal, aka tara aka narke ita adadin wannan sura daga baki ɗaya, tana ɗaukar adadi ne 5,470 daidai. Tana ɗaukar adadi 5,470 daidai, adadin da wannan sura take ɗauka kenan. Sannan kuma kamar yadda na ce, ita ce sura ta 105 a tartibin jerin surori. In ka lissafa tun daga kan Suratul Fatiha, ita ce sura ta 1, Suratul Baqara sura ta 2, Ali Imrana ita ce sura ta 3, har dai zuwa kan sura ta 105 ita ce zaka samu Suratul Fil, wato Alam Tara Kaifa kenan. Tana fara kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbika bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayral ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin maqul. To wannan ita ce Suratul Fil, ita ce Alam Tara Kaifa, kuma tana da ayoyi 5 kamar yadda na yi bayani, ko in ce kamar yadda na karanta yanzu haka. To masha Allah, alhamdulillah. To akwai wasu fa'idoji da za mu yi magana game da ita wannan sura mai girman gaske, masu mai alkhairi. Sai dai a taƙaice, a takaita za mu ainihin takaita, wanda ba mamaki a ainihin gaba za mu ainihin ɗora game da ainihin fa'idojin ita wannan ainihin sura. Amma dai a yanzu za mu fara yin bayani ne game da wata nafila wacce in dai ka riƙe ta, magana jalabi mai girman gaske da kuma magana dafa'i, to insha Allahu rabbi magana ta ƙare. Sirri ne mai sauƙi kuma mai ban al'ajabi, wanda in dai ka riƙe shi a rayuwa, in Allah ya so ya yarda, za ka sha mamaki ƙwarai da gaske gurin warware dukkan wasu al'amura na rayuwa da kuma samun nasara. Sirri ne na nafila wacce take tafe da jalabi da kuma dafa'i gabaki ɗaya. Saboda haka ita wannan sura daga kan, kamar yadda na faɗi, daga jerin surori na Alƙur'ani, ita ce sura ta ɗari da ainihin wato 105, ita ce sura ta 105. To yadda ake yin sirrin shine, za ka tashi da daddare kafin ka kwanta bacci ko bayan ka kwanta bacci ka tashi, duk za ka iya yi. Nafila ce ake yi, kuma nafilar raka'a 10.
sallama biyar. Raka'a 10, sallama biyar. A raka'a farko za ka karanta bayan Fatiha sai ka karanta Alamtar Kaifa. Raka'a ta farko bayan Fatiha za ka karanta Alamtar Kaifa kafa uku. Sannan raka'a ta biyu za ka karanta bayan Fatiha sai ka karanta Kula Uzu Rabin Nas, Suratul Nasi. Ma'ana idan ka ɗauka daga kan Alamtar Kaifa zuwa Nasi za ka samu surori 10 ne. Daga kan Alamtar Kaifa zuwa Nasi surori 10 ne a jere. Surorin nan sun fa haɗa da Suratul Fil, Alamtar Kaifa, sannan sai Suratul Quraish Li'ilafi, sai Suratul Ma'un Araital Lazi, sannan sai Suratul Kausar Inna Adina Kal Kausar, sai Suratul Kafiruna ita ce Qul ya ayyuhal kafirun, sannan sai Suratul Nasari, sannan sai Suratul Lahabi, sai Suratul Ikhlas, sai Suratul Falaki, sannan sai Suratul Nasi. Idan ka lissafa waɗannan surori zai baka surori 10 ne. To yadda ake aiki shine, ma'ana yadda ake yin nafilar, idan ka karanta Fatiha, bayan ka karanta Fatiha to sai ka karanta Suratul Fil Alam Tara Kaifa kafa uku a raka'a ta farko kenan. To idan ka tashi a raka'a ta biyu bayan ka yi Fatiha sai ka ɗauko Suratul Nasi, ma'ana sura ta ƙarshe kenan. Kaga ka fara a cikin jerin surori 10, ka fara da Suratul Fil, ko kin fara da Suratul Fil, kin yi Fatiha kin karanta ta kafa uku, sannan kin ɗau a raka'a ta biyu sai ki ɗauko ko ka ɗauko Suratul Nasi, sura ta ƙarshe kenan, sai ka karanta ta kafa uku. Idan ka zauna kai tahiya kai sallama, to sai ka karanta a istighfari kafa 200, sannan sai salatin Annabi kafa 200, sai hasbunallahu wa ni'mal wakilu kafa 270, hasbunallahu wa ni'mal wakilu kafa 270. An gama raka'a ta farko kenan. Raka'a kuma ta biyu, ma'ana kashi na biyu baya ga abin da ya shafi raka'a ta farko, ita kuma ana ainihin karanta, wato bayan an karanta Nasi sai kuma ma'ana an karanta Fil da Nasi sai kuma a karanta Quraish Li'ilafi kenan. Bayan an karanta Suratul Quraishi sai kuma a karanta Qul A'udhu Birabbil Falaki. Ma'ana ita Quraishi ana haɗa ta ne da Qul A'udhu Birabbil Falaki, ma'ana kamar yadda Fil aka haɗa ta da Nasi. To bayan an yi Quraish kafa uku sannan an yi Nasi kafa uku, idan aka zauna aka yi tahiya aka sallame, to sai a karanta istighfari kafa 200, sai salatin Annabi a karanta kafa 200, sannan sai hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 270. An samu raka'a huɗu kenan, sallama biyu. Sannan a raka'a ta biyar ita ce sai a karanta Suratul Ma'un, ma'ana a raitar lazi kenan. Bayan an karanta Fatiha za a karanta ta kafa uku, sannan sai a karanta Suratul Ikhlas, ma'ana qul huwallahu kenan, za a karanta ta ita kuma a kafa uku ita ma. To idan aka yi wannan aka sallame sai a karanta tahiya, aka ainihin bayan an sallame an karanta tahiya, to sai a karanta istighfari kafa 200, salatin Annabi kafa 200, sannan kuma sai hasbunallahu a kafa 270. An samu raka'a shida kenan, kuma sallama uku. To sai raka'a ta bakwai bayan Fatiha sai a karanta Suratul Kausar, inna adina kal kausar kenan kafa uku, sannan sai Suratul Lahab, ma'ana tabatte da kenan, ita ma a raka'a ta takwas kenan za a karanta a kafa uku. Bayan an yi tahiya an yi sallama, sannan sai a karanta istighfari kafa 200, sai salatin Annabi a kafa 200, sai a karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 270. An sami raka'a takwas sallama huɗu kenan. To rako'o'i biyu na ƙarshe su ne bayan an tashi sai a karanta Fatiha, bayan an karanta Fatiha sai Suratul Kafiruna a kafa uku, sannan sai Suratul Nasari iza ja'a kenan, ita ma kafa uku. Idan aka karanta uku uku bayan kowace raka'a ta tara, ana karanta bayan Fatiha Suratul Kafiruna kafa uku, raka'a ta 10 bayan Fatiha sai a karanta Suratul Nasari kafa uku, idza ja'a kenan. To wannan shi zai baka surori 10 sun ƙare, an samu sallah raka'a 10, sannan an samu sallama biyar. Sannan bayan an sallame sallama ta biyar din sai a karanta istighfari Kafa 200, sai salatin Annabi kafa 200, sai hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 270. To idan ka lissafa zaka ga ka samu istighfari kafa 1000, ka samu salatin Annabi kafa 1000, ko kin samu istighfari 1000, kin samu salatin Annabi kafa 1000, sannan an samu hasbunallahu wa ni'mal wakilu kafa 1350. Ma'ana adadin 450 aka ninka sau uku. Hasbunallahu wa ni'mal wakil idan aka tare adadinta tana ba da adadi ne 450. To idan ka yi times 3 sau uku shine zai baka 1350. To idan ka yi 270 70 sau biyar shine zai baka wannan adadin 1350. To idan aka gama wannan nafilar, to zai baka istighfari 1000, salatin Annabi 1000, hasbunallahu wa ni'mal wakil zai baka kafa a 1350. Sannan an samu nafila raka'a 10, kowace sura an karanta ta kafa uku uku. To wannan yana da ƙarfin gaske, dafa'i ne kuma jalabi ne mai ƙarfin gaske wajen samun alkhairi da kuma buɗewan al'amura da samun fatahi da tunkuɗa dukkan wani sharrin maita, mayu, jifa, sihiri cikin yardar Allah. Idan Allah ya so ya yarda, cikin ƙanƙanin lokaci mutum zai sha mamaki in dai ya riƙe ya lazumci wannan nafilar. Nafila ce wadda take ɗaya daga cikin mujarrabai. Kai wani lokacin ma wasu abubuwa a ru'uya a bacci cikin yardar Allah za a iya nuna maka su a insha Allah rabbi. Saboda haka za mu takaita a nan in Allah ya so yarda. Akwai wasu manyan fa'idoji dai har ila yau na Suratul Fil da wasu surori wanda za mu yi magana a nan gaba, wanda su ma dai nafiloli ne da ake yi raka'a 18 da kuma a ainihin yadda ake aikin, wanda shi wannan wani aiki ne ma wanda kana kwantawa radda ka fara ma za ka fara ganin abun ajaibu, abun mamaki a ainihin cikin ru'uya a bacci, da duk waɗanda suke makulle-kulle da wasu abubuwa, insha Allahu rabbi Allah zai nuna maka kuma al'amura za su warware. Sirri ne mai girman gaske, nan gaba za mu bayanin su a tarba dai. A ci gaba da kasancewa tare da mu, kuma a yi ƙoƙari a danna subscribing, sannan a danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta hanyar haka ne zai sa duk sanda muka saki wata fa'ida ko wani sirri, ko muka yi bayanin ci gaban wata fa'ida ko ci gaban wani sirri, za a sanar da kai ko a sanar da ke, domin al'umma su samu ko samu daman saurara ko amfanuwa. Ko wani karatu da muka yi magana za mu fara shi cikin wannan mako, ma'ana makon da za mu shiga wanda ya Litinin ɗin nan, insha Allah rabbi akwai wasu karatuttuka da za mu fara gabatarwa cikin yardar Allah. Ta hanyar danna subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa, ta hanyar haka ne zai baka dama ko ya baki dama ci gaba da samun wasu shirye-shirye da wasu karatuttuka da muke ainihin saki muke bayani. Sannan lambar mu da muka ce ta shafi mu na WhatsApp a.